Qaulun bil lisan wa amalun bil arkan wa atiqadun fil jinan yazidu bi ta'ati Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Yasa lil imani khamsu nunat. Imani yana da nuni guda biyar. Shi yasa mutum ya san abu 10 game da imani. Abu na farko shine ta'ariful iman lugatan wasdilahan. Menene ma'anar imani lugatan? Shine mas'alar farko. Kalman imani daga me aka ciro ta? An ciro ta ne daga ɗayan uku: istiqrar, iɗum inan da sidiku, da ana kiransu imani. Imani asalinsa yana ɗaukan ma'anan tabbatuwa da nutsuwa da kuma gaskiya. Waɗannan kalmomin guda uku suka haɗu suka ba da kalmar imani a Larabci. Yasa da aka yi amfani da kalmar imani a cikin Alƙur'ani, za ka ga ta zo inda ba'un ne a gabanta, ta zo inda lamun ne a gabanta, ta zo gabanta ba lamun ba ba'un. Falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Amanahum min khawf. Ko? Ya amintar da su daga tsoro. Kaga baka ce amanahum bi khawf ba, amanahum min khawf. Ya amintar da su min khawf. Can kuma yake cewa a jan kisa Annabi Yusuf, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Wa ma anta bi mu'minin lana, can min nan kuma la. Wa ma anta bi mu'minin lana, kai ba mai gasgata mu ba ne. Tunda lamun ya zo a gabanta sai a fassara ta da gasgatawa. Walau kunna sadiqina ma gashi ta fito, kai ba mai gasgata mu ba ne ko da mun yi gaskiya. Can kuma wa minhum allazina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa uzun. Yu'minu wa yu'minu lil mu'minina, yu'minu billahi wa yu'minu lil. Wajen Allah sai aka ce yu'minu billahi, sai aka ce wa yu'minu lil mu'minina. Ya yadda da Allah kuma yana gasgata masu imani. Shi yasa amanan farko da ta biyu harafin da ke gabansu ya bambanta su. Yu'minu sai aka ce billahi wa yu'minu lil mu'minina, ba aka ce wa yu'minu bil mu'minina ba. Kaga ya bambanta kenan, cewa aka iya samun min a gabanta ko a samu lamun a gabanta ko kuma a samu ba'un a gabanta, kuma takan iya zuwa ba waɗannan gaba ɗaya. Da aka yana nufin al-istiqra wal iman was sidiq. To a fassara kuma ta malamai, fassaran kalmar imani a istilahi na malamai shine tasdiqul akhbar war rida bil ahkam. Imani ba abu biyu ne kawai. Duk wani labari da Allah ya bayar ka yadda kawai. Duk wani hukunci da Allah ya kawai ka yadda adalci ne. Allah baya hukunci da zalunci ko baya ba da labarin da bai yi ba. Sawa'un labarin nan ya wuce ko zai zo, domin masu ba da labari kashi biyar ne. Akwai labarin da ƙarya ne kawai tsagwaranta, kamar labarin da shaidan zai bayar da ana samun ya gaskiya ta. Akwai kuma labarin da gaskiya ne ƙuru wanda ya fito daga Allah da manzansa. Akwai kuma labarin da zai ya hatamilu sidqa wal kazib, sai dai kazib din ya fi rinjaye, ko ya hatamilu sidqa wal kazib, sidiqu din ya fi, ko kuma ya tamilu sidqa wal kazib ba tare da an rinjaye da kowane ɓangare ba. To daga labarin ne ko daga mai ba da labarin ne? Idan mai ba daga labari ne, ai akan samu mutum mai gaskiya wata ran ya ɗanyi ƙarya. Wata ran kuma akan samu mutum maƙaryaci kuma ya ba da labarin da kai kanka ka san labarin gaskiya ne. Yanzu sai ka samu wanda ya fi kowa ƙarya a duniya sai ya ce maka Ƙur'ani gaskiya ne. Ka gani? Dama haka ne. So kaga akwai labarin da shi akan kansa gaskiya ne, ko da mai ba da shi maƙaryaci ne. Akwai kuma labarin da ƙarya ne, ko da mai ba da shi gaskiya ne. Kenan ana iya samun labarin ƙarya daga bakin mutumin kirki, kuma aka iya samun labarin gaskiya daga labarin mutumin banza. To amma labarin da ya fito daga Allah shi kuma ya cika sharaɗi biyu. Labarin gaskiya ne, mai ba da shi ko mai gaskiya ne. Haka labarin da ya fito daga annabi, mai ba da labarin gaskiya ne, kuma labarin da ya bayar gaskiya ne. To shine Wato ya zama kenan yarda da labaran da Allah ya ba shi ne imani. Yanzu ai ba mu ga tambayar kabari ba. Annabi ya ba mu labari in mun mutu, ko da kura ce ta cinye mu, ko da ku ƙonewa muka yi ƙurmus sai toka aka samu, sai an mana tambaya man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Wannan abin a hankalce ba za ka iya karɓarsa a hankalce ba, sai dai ka karɓe shi a addinance. Saboda hankali ya nuna in aka je da hissu, in aka je kabari aka tona, ba a ganin mala'ika ya tsaya akan mutum, da wanda ake ajiyewa a muciware, da wanda ake mai da gawarsa ana can ana koyon aikin fiɗe a kanta, duk yaushe kaga an musu tambayar? Saboda ahkamu ne na lahira, su kuma hukunce-hukuncen lahira ba a rusko su da hankali. Shine mawara al-ghaib, allazina yu'minuna bil ghaib. To wannan shine gaibin, abin da kwakwalwarka ba za ta iya labarto shi ba, idanka ba zai gan shi ba, kunnenka ba zai ji shi ba, hancinka ba zai shaƙe shi ba, hannunka ba zai taɓa shi ba, bakinka ba zai ɗanɗana shi ba, amma akwai shi. Shine gaib. Kuma wannan ita ce jaraba da Allah ya wa ɗan adam, ya baka labarin abin da akwai shi, kuma baka da wata hanya sai dai ka yarda da wanda ya ba da labarin kawai. Don ka gani ba jaraba. Yanzu da misali a ce masu cewa su ba za su yarda da azabar kabari ba sai sun ga ana wa mutum, don ka gani me amfanin ko ba da labarin? Kuma ina jarabar? Masu cewa ai sai an nuna musu lahira, sai sun ga aljanna, sai sun ga wuta, sai sun ga siradi, sai sun ga sikeli, sai sun ga mizani. Don kun gansu, to me na jarabar? Dama an ce ku yadda ne saboda a jarraba ku, a ga in Allah ya faɗi labari za ku gaskata Allah ku yadda, idan annabi ya ba da labari za ku gaskata annabi ku yadda. To in kun ce sai kun gani, ai duk abin da Allah ya ce gaibin nan akwai su dama, kuma za a gansu. Lokacin a gansun ne bai zo ba, sai aka ce ka yadda za a gansu. To in Allah ya cika zuciyarka da imani sai ka yadda za a gansu, saboda wanda ya faɗi labarin Allah ne, ka kuma ka yadda da Allah. Wanda ya faɗi labarin annabi ne, ka kuma ka yadda da annabi. To ranar da za a gansu sai mutane su ce sun yi imani, Allah ce ba zan karɓa ba. Ai za a ga wuta, la tarawunnal jahim. Allah ce za ku ga wuta, amma in ka ganta kuma shiga za ka yi, tunda baka yadda ba. To ka ga abu ka dawo kuma ka ce ka yi imani, ai imani dama baka gani ba ne. Yanzu ka gani kuma lokacin kafin ka gani baka yi imani ba. Yanzu kamar wanda ake ta bashi labarin Maka, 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 labari duk ya cika duniya akwai Maka. Maka baka taɓa zuwa Maka baka taɓa ganin hoton Maka ba. To wannan shi ake kira me? Ilmul yaqin. Kana da yaqini akwai Maka, baka ga hotonta baka shiga cikin ta ba. To sai kuma ga ka jira a garin Maka, to ka tashi daga ilmul yaqini ka samu ainul yaqini. Ga Ka'aba kana hangowa, ainul yaqini kenan. Sai ka je ka rungumi Ka'aba. Na'am? An samu haƙul yaqini. An samu haƙul yaqini. Domin yanzu game da lahira muna da ilmul yaqin, muna da ilimin sakankancewa akwai lahira. In alkiyama ta tashi, duk abubuwan nan ka gansu, ga siraɗi, ga sikeli, ga mizani, ga ƴan wuta, ga ƴan aljanna, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri wa mutazil yawma ayyuhal mujrimuna, kaga komai, to ka samu kuma ainul yaqini. Don aka ce ƴan wuta su shiga wuta, ƴan aljanna su shiga aljanna, to an samu haƙuri. Mai wuta da yake ganin babu, to gashi a ciki ma. Mai aljanna da iya da akwai aljanna, gashi a ciki. To an samu haƙul yaqini. To shi yasa al-aqlu la yatadakhal fi ma wara al-ghaib. Idan ka cusa hankalinka a cikin gano gaibi, to ba zai gano gaibin ba, saboda hankalinka bai isa ya gano abin da gaibi ba ne. To sai ka shiga ka rikici. Shi sa waɗanda suka shigar da hankalinsu wajen neman gaibi suka yi asara biyun, ba gaibin ba kuma hankalin. Shi yasa kawai a wannan ɓangaren imani ne sirfan. Abinda annabi ya faɗa ya ce alaihi salatu wassalam, ya ce wata rana wani mutum ya yi wa saniya laftu. Sai saniya ta ce kai tsaya, ni fa ba halicce ni don a dinga min laftu ba. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, saniya ta yi magana. Ya ce na yadda Abubakar da Umar sun yadda. Kuje buƙata. Na yadda Abubakar da Umar sun yadda. A shi kenan ba. Saboda wani abin an faɗa, in dai ba ka gasgata mai ba da labarin ba sai ka ja maka nauyi. To amma labaran dama da ke fitowa daga gurin Allah da manzansa masu nauyi ne, saboda sun wuce baka nan akai. Su kisa Annabi Musa, su Annabi Haruna, duk Alqur'ani ya gaya mana. Kisa Annabi Ibrahim da abin da ya faru, Lamaruzu, Qaruna, duk Alqur'ani ya kawo mana, kuma duk ba mu. Shi yasa ake cewa wa ma kunta bijanibil garbi. Allah ce baka gurin. Iz qadaina ila Musa al-amr Wa ma kunta ladaihim iz yahtasimuna can iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Allah yana ba annabi yana cewa baka nan akai, baka nan akai. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, ai baya nan. Baka da yaqini yadda na yau Ashabul Kahfi a rana, Ashabul fili a rana aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawmul fili, amul fili, shahrul fili, yawmul fili. Ranar da aka yi wannan halakar a rana aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashab, saboda yaqini baka ga yadda aka yi musu ba. To shine yaqini. Wannan akhbar ahkam ɗin nan, a yanke hannun barawo, sai mutum ya ce to in aka ce za a yanke hannun barawo, yadda barayin nan suka yi yawa, ai kowa zai koma mai hannu ɗaya. Kaga wannan shi kuma yana tuhumar shari'ar Allah. Wani ya cewa yadun bi khamsi ma'inin asjadun wudiyat ma baluha quti'at fi rubu'i dinari. Tanaqudun ma lana illa sukutu lahu wa anna uza bi maulana minan nar. Wani mulhidi sai ce ya za a ce diyar hannu dinare 500, kuma a ce in ya saci rubu'u dinar a yanke shi. Tanaqudun ya ce wannan akwai warwara. Malana illa sukutu lawai dai mai shiru wa anna uza bi maulana minan nar, mu nemi tsarin Allah daga wuta. Bai yadda ba kenan. Eh, sai wani malami ya ce masa izzul amanati aghlaha wa arkhasaha zullul kiyanati fafham hikmatal bari. Ice can da aka ce in an yanke hannunka a bayar da dinare 500 saboda hannunka yana da amana, yana da daraja. Wani ya zo ya maka ta'addanci ya cire maka shi, sai ya biya dinare 500 rabin diya ta mutum. Inda kuma kai ka je kai gwanjansa kai sata da shi, to ka zuban masa da kima, ka zuba wa da hannun naka daraja, kimarsa ta dawo rubu'u dinar. Sai fafham hikimatal bari, ka fahimci hikimar Allah da ya sa hannunka ya tsada a lokacin za a yi maka ta'addanci, kuma ya yi arha a lokacin da kai ta'addanci. Fafham hikimatal bari.
Ba yana gani wa ɓarawo duk mutunci za a duk dukan sa.
To ka gani, ka gani. To a ƙona shi da taya ma, ɗora masa taya. An yi zamanin da mutum ya sata sai a ɗora masa abin da ya sata a wuya, ko a ɗora masa a ka, sai a ɗaura masa igiya, ana bi unguwanni ana kiɗa yana rame ka sata gashi ɓarawo ne kai, eh, haka ake mutum a gaban surukansa da ƴan uwansa da danginsa da maƙotansa. Haka za a kwaɓe shi daga shi sai wando, ana tsala masa bulala. An yi wannan a cikin garin nan. Daga baya muka yi ca muka ce wannan ba daidai ba ne, tunda ba a yi na Allah ba, to kamata ya ko ba za a yi na mutum ba. Wannan ɗin kamar kunyata mutum ne da danginsa da ƴan uwansa da wulaƙanta su, ko ba shi Allah ya ce ai ba. Da masu ɗora taya su banka wuta in an kawo ɓarawo, da masu a tare ɓarawo ɓarawo, a sa sanda, a sa kwagiri, a sa waye, a bubbuge, a ɗauki bulo a rusa masa aka a kashe shi. Muka ce duk wannan ba hukuncin Allah ba ne, ko ba zai hana sata ba. A yi na Allah so ɗaya a gani. Suka ce ba na son na Allah, ba sa son na Allah, to shi yasa sai ɓarayin suka yawa. Sata ma sai ta zama ado da kwalliya. To wannan shine abu na biyu a imani. Abu na uku, kasancewa imani yana da rukunai guda shida. An tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal an tumina bil qadri khairihi wa sharrihi. Na huɗu, kasan imani yana da rassa guda 77 ko 67. Al imanu bid'un wa sab'una shu'ba wal haya'u shu'batun min al iman. Afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul azan. Na biyar, kasan imani yana da halawa. Salasu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Sannan na shida, kasan imani yana da zaƙi, zaƙa ta'amal iman. Man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na bakwai, kasan al imanu yazidu wa yanqusu. Imani yana da duwa, imani yana raguwa. Wa li ziyadatihi asbab wa li nuqsanihi asbab. Sannan na takwas, ka san akwai al'imanul mutlaq, akwai mutlaqul iman. Akwai imani duka, akwai imani shashi. Yanzu an tambaye ka imani duka, man kana nuna falqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah na lahira faɗa alheri ko ya shiru. Sai mutum ya ki faɗa alheri ya ki shiru, kafiri ne?
Me za a kira shi? Muminin naqisul imani, ba za a ce masa kafiri ba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu lahu. Sai aka waye gari ga musulmi baya so mutane abin da yake so ma kansa, sai a ce muminin musulmin ne naqisul imani, amma ba za a ce kafiri ba. La yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min, sai a ce naqisul iman, shine al-imanul mutlaq da mutlaqul iman. Sannan na 10, na tara, al-imanu yustasna fil iman wala yustasna fil iman. Fi mas'alatin yustasna fil iman wa fi mas'alatin la yustasna fil iman. Yanzu aka zo aka ce maka anta mumin, anta mumin, in ka ce na'am a wata mazhaba ka zama kafiri, in ka ce a'a a wata mazhaba ka zama kafiri, in ka ce insha Allah kuma kana shakka, kai ba mumini ba ne. To sai aka yi tafsili, Ahlus sunna sai suka yi tafsili. Ana muminin insha Allah, zaka ba da wannan amsa ne an tambaye ka anta muminin, anta haqqan muminan satamutu alal imani wa tadkhulul janna, sai ka ce insha Allah. Anta muminin man yu'minu billahi wal yawmil akhir wal qadar wal qadar wal iman bil malaikati wa kutubi wa rusulil yawmil akhir, ka ce na'am. In ka lura da asalin imanin zaka iya cewa kai mumini ne, amma in ka lura da makomar masu imanin da mutuwa akan imanin sai ka ce insha Allah, dan baka da tabbas cewa wannan imanin zaka ci gaba da samun moriyarsa haka mutu da shi, ba mai tabbas akan wannan. To shi yasa su Ahlus suna suka yi tafsiri. Su wasu aka suka ce, aka ce maka anta mumin, ka ce insha Allah, a gurin su shikenan yanzu ba za a baka aure ba, saboda kana shakka akan imanin ka, kenan kana shakka akan Allah da mala'iku da ranar lahira da manzanni da qada'i khairihi wa sharrihi. In kuma ka ce ana muminin haƙƙa, zai ce ko kuma abin da yake na gaibi ya za ka iya tabbatar da shi? To shi yasa suka ce a mas'alar yarda za ka iya cewa ana muminin, a mas'alar mutuwa akai za ka ce ana muminin insha Allah. To wannan shine. To sannan mas'ala ta 10, qad yujadu insanun fihi imanun wa fisqun wa ɗabi'atu wa akhlaqi kuffari. Za iya samun mutum shi kadai, ta wani ɓangaren ka kalle shi kafiri kafiri ne, in ka kalle shi ta wani ɓangaren fasiki fasiki ne, in ka kalle shi ta wani ɓangaren ko musulmi musulmi ne. Ahlus sunna kadai suke da wannan matsalar, amma khawarij ba su da ita. Musulmin da ya sha giya kafiri ne, musulmin da ya zina kafiri ne, musulmin da ya sata kafiri ne, amma sai ka ce fasiqun bi kabiratihi muminun bi imanihi. Yasa Sheikhul Islam ya ce ana iya samun mutum musulmi yana da ɗabi'ar kafirai, ma'ana yana da fushi, yana da faɗa, yana da ƙarya, yana da saba alƙawari, yana da cin amana, yana da yaudara. Duk wannan ba ɗabi'u munafukai ba ne? Kuma yana sallah, ya yi imani da Allah, yana fidda zakka, yana zuwa haji, yana umara, yana bin iyaye, yana sada zumunta. Ya zama yahtalidu kenan baina, sai a ce wannan in mata ala zalika fa huwa baina mashi'atillah, in sha'a ghafara lahu wa in sha'a azabahu. Ko in dakhala an-nara yadkhuluha bi dhanbihi wa in dakhala al-jannata yadkhuluha bi maghfiratillahi wa rahmatihi. To shine waɗanda ake fito da su daga wuta a da su aljanna, waɗanda suka mutu sun aikata kaba'ira amma kaba'ira bata kai su kafirci ba. To wannan su ne matsaloli guda 10 masu muhimmanci da mutumin da zai magana kan imani, ko duk Ahlus sunna, duk Ahlus sunna fa, da babba da yaro da mace da namiji, idan bai san waɗannan matsalolin ba yana da rigima akan imani. Ka waɗannan matsalolin ina ma suka shahara har suka yaɗu. Shi aka.